Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan shehunnai da malamai da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka. To insha Allah ga wani sirri da muka kawo, baƙar mallaka ne na namiji ko na mace wadda kake so soyayya da ƙauna ta afku tsakaninku. Za ka ga sau da dama wani na da mace amma ba ta masa biyayya. Za ka ga wata macen tana tare da miji amma kwata-kwata baya nuna mata soyayyar da ya kamata. Wata macen za ka ga tana da biye-biye na maza, wani namijin za ka ga yana da biye-biye na mata, wani kuma za ka ga yana ma da kuɗi amma kwata-kwata kuɗin nasa baya ciyuwa, baya ba ma iyalansa haƙƙinsu yadda ya kamata. To wanda yake so ya mallaki wata mace komai kuɗinta, ko wadda take so ta mallaki wani namiji komai kuɗinsa, to lallai ga sirrin da muka zo muku da shi, wadda ake wanke gaba azzakari da shi ko da ake wanke farji da shi. Amma wannan sirri ba mun kawo shi ba ne don ku yi ma 'yan mata su hana mazajen da suke yawo a waje kula da matansu, kuma ba mun kawo shi ba ne don ku yi wa mazaje su je su sadu da 'yan mata wadda ba su yi aure ba su hana su aure suna lalata da su. Duk wanda ya ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan to zunubi yana kansa. Ba kuma mun kawo wannan sirri ba ne don a je a wulaƙanta ayar Allah. A je a wulaƙanta aya a dinga yi makaruwai ko ana yi wa mutanen banza, wato larurar gaske ce take sa a yi wannan aiki. Kuma mun kawo shi don yawan matsalolin da kuke kawo mana. Mata da dama sun ƙi zaunuwa, maza da dama sun ƙi tsayawa su ba mata soyayya yadda ya kamata. To wannan sirri idan ka sami irin wannan macen wadda ka tabbatar da inganci da sahihancinta da tsoron Allahnta, domin wannan sirri duk wadda ka kuskura ka wanke gabanka da shi ka sadu da ita, kai mata mallakar da duk duniya ba za ta so wani abu sama da kai ba. Haka duk macen da ta kuskura ta yi wa namijinta zai nuna mata soyayyar da a duniya bai taɓa nuna wani mutum ba. Da farko mutum zai wannan aiki, akwai ganye guda uku da ake samun su. Idan an same su to mutum zai zo bayan an samu ya daka sun yi laushi, zai zo ya rubuta wannan abu: hal tare min fidur sun marji ilbasara karrate ni yan kalibu. Wato juyawa ake, mutum zai rubuta shi kafa 70, zai rubuta ahamun sakakun hala'un yassun. To a cikin ahamun ɗin nan mutum zai rubuta sunan wanda kake so ka mallaka, amma sai fa in wadda za a sadu ko wacce aka sadu da ita, sai wanda in zai sadu da ke ko ya wannan da ke ba mun bayar da shi ba ne don a je a yi ta je shaki shafa, don ba malamai mafi sharri irin waɗannan wasu lokuta. Su ne marasa takardu, su ne marasa addu'a, kuma duk abin da ya shafi su inda za a ba su kuɗi ba sa jin tsoro, ba sa shakku. A'a, mun sa wannan takarda ne don gyaran aure tsakanin miji da mata ko tsakanin mata da miji. To idan aka yi wannan abun ga matar da take nesa wadda ba zai yiwu ta yi amfani ba ko ba zai yiwu tana wata ƙasa ka aika mata da wannan sirrin ba. Sannan wannan sirri shi ba wai idan an shafa gaba ko an wanke gaba ba wai sai lallai miji ya sadu da ke ba, a'a, ko da ya taɓa saduwa da ke ne kike so ki lankwaso hankalin shi dolen dole ya dawo gare ki. To inda kika wanke farji da shi ko gaba da shi, duk wani namiji da ya taɓa saduwa da ke ko ya tafi ya rabu da ke, wallahi sai ya dawo. Sai dai in ya dawo kuma sai ki shafa gabanki ki ce Allah na shafe soyayya ta a cikin zuciyar wani. Kamar misali in tsohon mijinki ne wanda ba kya so sai ki shafa. Haka in wata budurwa ko wata mata ce da ka saki, to amma matuƙar dai ka wanke gabanka da shi ko ka sa sunan mutum, kuma ana iya sa amfani da annasu wanda yake so ya mallake matayensu ba sai ya rubuta ko wacce take so ta sha gaban mijinta. Amma dai wannan sirri gaskiya an aka ce za a ɗaga shi a wannan ɗin shi, to mutane da dama za su wannan ɗin shi. To daga nan in namiji za a yi ma, akwai wani turare na nan da muka yi shi da ake ce mishi yan kalibu. To mutum zai samu wannan turaren sai ya ɗiga shi a ciki, sai ya kawo wa'annan ganyaye sai ya zuba. To idan ya zuba sai ya wanke gabansa da shi. Wannan ku ba shi awa 6, ba wai awa sirri ne na awa 12 ba. In Allah da in mace ce ba ta neman mijinta sai ta neme shi da kanta. Haka in miji ne bai neman matarsa sai ya neme shi da kansa. To wadda ta zama tana nesa ba ta kusa da kai, Ba tana nesa ba ta kusa da kai. Yadda muka san wannan sirri na far'atul aini, to shi ma kusan wannan sirri haka ake yin shi. Za ka je ka siyo rogo, sai ka tsaga ta. Idan mace ce za a yi ma, sai ka fidda siffa ko sura kamar na gaban mace, ka ɗan yi rami, sai ka zuba wannan ruwa kana wankewa a guri mai tsarki. Idan namiji ne, sai ka samu wannan rogo, sai ka shafe wannan abin da ita, sai a je a kai ta gidan tururuwa sadaka. Da zummar Allah ya kawo hankalin wance zuwa ga wani, ko Allah ya kawo hankalin wani zuwa ga wance. Amma idan ma tsarki za a yi da shi, dan Allah, dan Allah muna kira da a samu guri ingantacce sahihi mai tsarki, kar a yi a bayi. Ba laifi za a iya yi a cikin wani kwano ko wani gora, kuma kafin mutum ya wanke gaban shi, dan Allah ya tabbatar yana da ingantaccen sahihin tsarki wanda zai iya bayan kafin ya wanke gaban. To don haka insha Allah in dai aka yi wannan sirri, soyayya da ƙauna da so za ta kasance tsakanin waɗannan mutane ko tsakanin waɗannan ma'aurata insha Allah, wadda har abada sai dai mutuwa ta raba. Mun taɓa ba da shi a baya, sirrin ɓarnar da ya yi ga ma'aurata ko ɓarnar da wasu suka yi ya sa muka janye shi. To amma yanzu saboda kiraye kirayen ku da kuma waɗannan sirrika, in ba ku san irin gurin mu ba, ba wanda zai fito da wannan sirri. Wani ma bai mallaka ba, bai san shi ba, balle ya fito da shi. Kuma alhamdulillah ina aiki sosai da wannan sirri, kuma ana matuƙar samun buƙata, kuma addu'o'in da nake samu wajen mata da maza wanda auren su ya lalace ko zai lalace, shi wannan dalilin yasa nake kwaɗayin kuma gashi nan ku je ku jarraba shi don ku samu irin waɗannan addu'o'in insha Allah. Dan neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Sannan wadda kuma Allah ya jarabta da irin jarabar bala'in sha'awar nan, mace ce ko namiji, to insha Allah wannan sirri idan aka samu manno aka rubuta shi kafa 70 70 din, insha Allah aka sha, in Allah da duk wannan matsaloli za su kauce. Haka wadda take fama da biye-biyen maza, shi kuma aka same shi aka sa kan kunkuru, insha Allah in dai ta kama ruwa da shi har abada ta daina zina. Don neman ƙarin bayani za a kira a 081 300 10609. A kula, wannan sirrin hatsabibiyar mallaka ce.